Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine. Cibiyar da ta shahara wajen bada magunguna kamar su HIV, infection, ina masu matsalar basir, hawan jini, suga, istimina'i, hepatitis B, matsalar ciwon oda, ina masu fama da matsalar jinnu, sihiri, suga ko kuma sikila. Hakika cutar HIV tana da magani ba kamar yadda sauran mutane suka ɗauka ba. Domin ku cuta ce kamar sauran cututtukan da Allah Ubangiji ya saukar. Waɗannan magunguna su ne muke badawa a yi amfani da su akan matsalar HIV a samu waraka da ikon Allah. Wannan magunguna ana amfani da su ne tsawon wata ɗaya, daga nan za a samu waraka ga dukkan matsalar cutar HIV da ikon Allah. Ga masu fama da matsalar istimina'i wato masturbation, wanda ya far musu da matsaloli kamar irin su kankancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin sha'awa, saurin inzali, kai hatta ma da rashin haihuwa. Ku zo mun tana da muku ingantattun magunguna, wannan shine maganinku wato masturbation flush out, wanda ake amfani da shi tsawon sati 2 da kwana 3. Idan Allah yadda za ka samu waraka da ikon Allah. Babban ofishinmu na cikin garin Kano a Plaza, Na'ibawa Zaria Road, opposite Taj Bank. Sai kuma birnin Kebbi, muna nan a rafin Atiku kusa da Majalisa Royal Plaza, shago mai lamba 10. A ƙasar Nijar muna da ofishi a Maradi da kuma Zandar. Ina mazauna ƙasar Libya, muna da wakilai a birnin Sabaha, Misrata da Tripoli. Ina masu fama da matsalar jinnu ko sihiri, mun tanadar muku ingantattun magunguna wanda aka hada da addu'o'i da ayoyin Qur'ani. Insha Allah kuka yi amfani da wannan maganin za ku samu waraka da ikon Allah. Za ku iya samun sakonnin magungunan mu a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da yardar Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya, ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa mu ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos.
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku, Allajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Babbar haja lu'ulu'u, yau mun canza shiri, saƙon yau ke kau da jiya, amma in mun so mu sani. Babbar haja lu'ulu'u, yau mun ɗauka muna shiri, sarki shi ke da dogari, na ɗau hajar lu'ulu'u. Ga waina kuma ga wuri suna sawa a kai hari, ga kaina na ta yin jiri, halaye kin kin bari, kin ɓata mun dukan shiri, saƙon shi ne lu'ulu'u. Babbar haja ke faɗi, mai ƙoshi ne ake siɗi, shi ɗan yau ya yi min kiɗi, na yi nadama ina daɗi, na ƙi zuma na yi rashin maɗi, zinari ko lu'ulu'u.
To Awwal, kaga amfanin haƙuri ko? Yanzu dai gashi dai kaga abubuwa suna tafiya inda ya kamata.
Alhamdulillah.
Ina fatan kuma aibin nan an raba shi ko ina, ba na son wani abokin business ɗinmu ya ce ba mu kyauta masa ba, a aika masa ba.
A wallahi an kai da yake mara ba ne ma ya dan fi ni sanin wasu wuraren.
To alhamdulillah.
Ko ina an kai wa manaja.
To alhamdulillah. Ko ina an kai korafe?
Alhamdulillah, ai sun yi ƙoƙari sosai gaskiya.
Ai a shekarar nan ci gaba muke gani.
Gashi nan.
Yanzu ka duba ga yadin nan, ko ina an samu ci gaba. Ga wancan, ga wannan, ga wani.
Wuri wadatacce.
Ai ala. Wa alaikum salam. Hajiya Siyama.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ke ce da rana haka?
Kwarai kuwa.
Ina wuni?
A ka ga dakata. Ni ba gaisuwa ce ta kawo ni ba. Na zo ne in haska maka duhun da ka daɗe kana tafiya a cikinsa, saboda ko buɗaɗɗiyar wasiƙa yanzu nan ta same ni. Eh.
Buɗaɗɗiyar wasiƙa, Hajiya?
Kwarai da gaske.
To ai ni ban fahimci wannan zancen naki ba.
Za ka fahimce ni da sannu.
To mu nemo je mu zauna sai mu magana.
A kan me za mu zauna? Ai ba sai mun zauna ba. A tsayen ma duk bayan da nake son yi maka zan kora maka shi yanzu.
Dan Allah Hajiya Siyama, ki yi haƙuri ki sanar da ni abin da yake ɓoye yana.
Ai tun da na kamo hanya na zo, ba makawa sai na sanar da kai. Ina manaja?
Gani.
Ka buɗe kunnen ka saurare ni da kyau ka ji abin da zan gaya maka. Wai ma tukuna za ka iya tuna tsohuwar matarka Hajiya Salma lokacin da kake Kano wacce kuka rabu da ita?
Salma. Salma.
Salamatu na. Na baki dariya ne? Kin san menene nake missing idan na yi tafiya na bar garin nan? Da daɗin girkin ki. Kin san shi girkin ki ya fita daban. Kin gane? Sai in je nan restaurant nan, in je nan, in je nan, amma duk sai in riƙa ci in ji duk babu daɗi.
Da a ce kana missing ɗin abincin, ai ba za ka dinga tafiye-tafiyen da kake yi ba.
Malam, ya ki gane, ya kamata ki gane ita tafiye-tafiyen nan fa sun zama mun dole sai na yi. Kin gane? Saboda ita rayuwar duniyar nan fa dole fa harka yanayin yadda ka saba kasuwancinka haka za ka ci gaba da yi. Yanzu na je ne tafiye-tafiye, kina ganin cewa ɗan abin da muka tara ba cinye shi za mu yi ba cikin ƴan ƙananan shekaru.
Dama na san daga ganin ajiye wayan da kai na san cewa kana jiran kiran da za a yi maka ko?
Kin gani? Client. In ɗaga?
Ni dai gaskiya kar ka ɗaga wayan nan.
Ki haƙuri in ɗaga. A abokin kasuwanci na ne, dole sai na ɗaga wallahi. In ban ɗaga ba ne akwai damuwa, ki haƙuri kin ji? Bari in ya ƙara kira to sai in ɗaga. Na aje wayan ma'ana. To wai babe, in tambaye ki mana dan Allah. Wai nan ba gidanki ba ne? Ki zauna sosai mana, kin zo kin wani ɗan ɗosa na jiki akan kujera. In ɗauka? Hello? Alhajin Allah, ya gida? Muna lafiya? Ya labari? Ok, an samu tiket ɗin? To ba damuwa, ba damuwa. Zuwa ƙarfe nawa? Ok, tazaran awa nawa kenan? Ok, awa 2 da wani abu kenan? Ok, to na gode. Eh, zan fito da sauri, ba damuwa. My love, wallahi tafiye-tafiye na ya zama mun dole sai na yi shi. Kin ji?
To amma ai ya kamata idan kiɗa ya canza, ita ma rawa ta canza. Idan da ka saba yin tafiye-tafiye, ya kamata yanzu ka dinga tuna cewa kana da mata. Jiya fa ka dawo da daddare, kuma yau za ka ƙara komawa.
My love, kina ji? Yanzu fa ba yanzu ne zan tafi ba. Sai can anjima zan tafi. Wata 'yar tafiya ce kawai, wani ɗan meeting ne za mu ɗan je wani waje mu dawo, kin gane? Ba wani a dogon tafiya zan ba, inda zan yi tafiya dogo ita kuma sai nan da kamar awa 2 ko awa 3. Za mu je Lagos ne, za mu ɗan yi wani meeting. Kuma kin ga in ban je Lagos ɗin nan ba, wallahi akwai damuwa.
Abdulmalik, me yasa ka fiye son kanka da yawa ne?
Malam, ya kamata fa ki gane fa dole sai na fita. Saboda idan ban fita na nema ba, zara fa ba ta barin da ni, duk abin da muka tara wallahi sai mun cinye shi. Kin gane? Kin san kowa da yadda Allah ya tsara masa neman abincin shi.
Abun naka ne na ga ya fara wuce gona da iri. Kusan shekara 2 yanzu da aurenmu. Amma har yanzu baka taɓa sati cikakke a gida ba. Ko baka san cewa idan baka gidan ba fanko nake ganin shi. Sannan ko kuma ka auro ni ne na zo na dinga yi maka gadi, ka dinga tafiye-tafiye ka dawo ka same ni a gida.
Salma, ni ka wannan magana kuma dan Allah. Hmm? Ki haƙuri. Idan lokacin zama yayi, wallahi sai kin gaji da gani na ma a cikin gidan nan. Kin fara tambayar wai kai ba za ka fita ba? Ya kamata ke min uzuri mana.
Abdulmalik, na gaji da yi maka uzuri.
Ban san da wani, ban san kuma ta hanyar da zan miki bayani ki fahimce ni ba. Ni dai tafiya gaskiya dole sai na yi ta. To ni na dawa daga meeting ɗin nan anjima za mu tafi.
To shikenan, ka tafi. Amma wallahi ka sani, allura ce za ta tono garma.
Allura ta tono garma kuma?
Babbar haja lu'ulu'u, yau mun canza shiri, saƙon yau ke kau da jiya, amma in mun so mu sani. Babbar haja lu'ulu'u, yau mun ɗauka muna shiri, sarki shi ke da dogari.
Wannan abu daban mamaki yake. Irin wannan labarin sai dai mu riƙa jin shi a wani garejin, ba a wannan ba. Da kawo gyara, yau a ce an ɗauka za, gobe a ce an ɗauka za, to ba zai yi ba. Mutum da kawo motarsa kawai a shiga a kwance rediyo, muna me? Kai, duk wanda ya san ya ɗau rediyon nan ko yana da labarin wanda ya ɗauka a yi a fito da ita. Idan ba haka ba kuma ran kowa zai ɓaci. Kai hasali ma In fa ba a fito da rediyon nan ba, to yau kowa sallamarsa ta aiki yau. To kar ma mutum ya ɗauka zan bashi.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
To da farko dai abin takaici ne, abin kunya ne a ce wannan ta'adar ta banza ta shigo mana masana'antarmu. Saboda mu dai ba mu da abin da ya kai garejin nan. Garejin nan ita ce duniyarmu, ita ce lahirarmu. A garejin nan za mu nemi neman abinci farilla ne. So za mu nemi duniya mu nemi lahira a garejin nan. Ba daidai ba ne. Allah a cikin Alkur'ani mai girma a cikin suratul Najm yana cewa laifin wani rai baya shafan wani. In har an yi wannan laifin ta mutum ɗaya ne ko mutum biyu ko mutum uku suka aikata wannan laifin. Ba za su zo shafi mu ba mu rai mu kusan 20. Saboda haka ina ba da shawara a cikin mu duk wanda ya san shi ya ɗauki wannan rediyon ya dubi Allah, ya dubi Muhammadu Rasulullahi, ya dubi cewa zai mutu ya zauna a kabari shi kaɗai, kuma wannan hakki ne sai Allah ya kama shi. Hakkin mai kayan, hakkin mu, hakkin mai gidanmu. Ya ajiye a wani waje da za a ɗauka kuma kar duk wanda ya kar ya sake dan Allah.
Ba ma wani addinin da ya ce mutum ya riƙa wannan ɗauke-ɗauken.
Babu.
Tunda ba wanda ba mu da shi a garejin nan. Kowa da shi, saboda kowa ya duba mutuncin addininsa.
Gaskiya ne.
Kai na lura da kai ustaz ɗin nan, kai gwano ne, kai baka son warin jikinka. Kawai da an yi magana kai baka laifi baka komai, kawai ka dinga dora mutane laifi. Ai ba haka ake ba ai.
Ba haka ba ne. Ni ma ajizi ne kamar kowa. Kuma in kana bibiyan bayanai na cewa nake a cikinmu.
Salamu alaikum.
Ban ware kaina ba. Aminu alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Ah. Da Allah ku saurara, da Allah ba haina na tara ku ba. Kai Tukur.
Na?
Sai yanzu zaka shigo garejin?
Ranka ya daɗe, da na ji ka ce Tukur ɗin nan duk gaba ɗaya sai na ji abin bambara kwai. Yanzu sunan updating ɗin shi ake TK ake cewa, idan ka ce TK saboda maƙogaranka TK sai ga mutane sun fi fahimta.
Kada Allah ka can. Kai bari in gaya ma. Wannan rayuwar da ka ɗauka ta ƙarya ta banza wacce ba za ta fishe ka ba. Kana ɗage kana so ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba, to kai baka isa ba. Za ka yi kanka da na sani wallahi, za ka cuci rayuwarka. Bari in gaya ma. Sata aka yi an kwance rediyo a fito da ita.
Rediyon mota, kai rayuwa ta lalace. Rayuwa irin wannan abun hankali sai ka ga duk ya da gulgul. Yanzu yanzu nan a nan makota ta baya wallahi na ji wannan irin wannan kes ɗin dai na sata a can ma abin da ake ta fama kenan. Kai can baya shi ma wani ne aka.
A nan makota? Ina zuwa. Ka shiga wajen?
Eh, na shiga wurin amma ban ma daɗe ba, minti 2 kacal ne kawai na fito. Ai dalilin ma da na san an yi sata kenan.
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar ba da magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen ba da sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, Da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da magani illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakan nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
Kai, abin tashin hankali ne. Aka na makallau, kai haƙuri, na shiga abubuwan ku na malamai. Wannan abu, subhanallah, subhanallah. Kai.
Babbar haja lu'ulu'u, yau mun canza shiri, saƙon yau ke kau da jiya, amma in mun so mu sani. Babbar haja lu'ulu'u, yau mun ɗauka muna shiri, sarki shi ke da dogari.
Zainab, Zainab, na duba breakfast ɗin na ga kamar baki dafa ba. Lafiya?
Don me yasa zaka kashe min kallo?
Ok, ka zo neman rigima ne? Me yasa da ka duba ka ga babu abincin baka je ka girka ba? Ka ga malam, ni na tashi jikina babu ƙwari.
Dalla malama Zainab, kake rena mutane hankali. Dududu auren mu ko wata ɗaya bai ba, amma zaman sati ɗaya ba mu cikin kwanciyar hankali ba. Me kike nufi da haka? Ki gaba ɗaya kin sauya.
Sauyi kuma? To menene sauyin?
Yadda muka faro rayuwar auren mu mana, daga ina matsalar take? Ko kin rufe mun ne kin fara yi mun ungulu da kan zabo ne? Akuya da fata kura, me yake faruwa?
Kaga, ni fa bari in gaya maka gaskiya. A gidanmu bana girki kuma bana aikin wahala. Ta ya za a yi ina tunanin na zo gidan mijina ya fi gidan iyayena daɗi, sai kuma in ga saɓanin haka.
Wallahi ba za ta taɓa sabuwa ba, kuma dole in ɗau mataki.
Dole yadda na dama haka za a sha.
To bari ki ji, ni ba lusarin namiji ba ne ba, ni kuma ba na miki makauniyar soyayya, balantana in bari ki rena min hankali, ban rako mata cikin maza ba, sannan kuma kina magana yanda kika dama haka zaki sha, sai kin samu damar damawar balantana a sha.
Sama, ni zan tafi, amma insha Allah kuma dai zan yi ƙoƙari in dawo yau.
In kuma har ka dage sai ka tafi, ni kuma komai dare zan bar wannan gidan.
Salma, me yake damun ki ne? Kin san me yake faɗe kuwa? Ki bar gidan nan to ki je ina?
Ina da damar auren ka ne. Auren je ka na yi ka.
Auren namu ne na je ka na yi ka?
Kwarai kuwa. Wai kai ka san aure ma kuwa?
Ko kuma an gaya maka cewa ƙyale-ƙyalen gidanka shine yake zaune da ni? Wani irin dare ne jemage bai gani ba, da har za ka yi tsammanin wannan tarin dukiyar naka zai zaune da ni wannan gidan naka?
To shikenan. Ni kuma na riga na fito. Kuma zan tafi. Sai kuma yaya?
Sai in yarda ƙwallon mangwaro in huta da ƙuda ko? Abdulmalik, wallahi aurenka ya gundure ni. Ka sake ni kawai.
In sake ki?
Eh, ka sake ni.
Salma, kin san me yake faɗe kuwa? Ya zaki da soyayya tamu da muka gina ta shekara 5 daga yin auren da kowa shekara 1 da wani abu bai yi ba? Ba mu ci komai a cikin soyayyar tamu ba, shikenan sai ki ce in sake ki? Ko kunya baki ji ba?
Ba na yi yanzu. Abdulmalik, ka sake ni. Ka sake ni yanzu na ce kawai.
Baki da hankali ne? Eh? Ni zaki tare? Ba ki da hankali ne nake ga miki eh?
A'a. Ina zuwa. Kai! Kai! Da kai nake, kai eh zo nan. Na ce ka zo.
Ɗan kwamishina?
Shi ne?
Ah,
Kwarai kuwa shi ne.
A'a, baiwa Allah, kuma a ina kika sani? Ni ban san ta ba ranka ya daɗe, wallahi ban san ta ba. A ina kika sani?
To kai kai kai, saurara mun.
Ban taɓa ganin ta ba.
Saurara mun. Kin tabbatar shi ne?
Shi ne wallahi.
Da Allah. Ba na son yaudara, ba na son ƙarya hajiya. Me ya tsakaninku?
Na san shi, muna haɗuwa da shi a gurin wani cin abinci. Wani lokacin ma yakan sa na ajiye motata a gida, yana zuwa da motoci muna fita yawon shaƙatawa.
Wani suna ya gaya miki?
Ya ce min sunan shi Adamsi.
Adamsi. Sannan Adamsi. Sannan Adamsi. Irin ku ne 'yan iska masu ɗaukan sunan 'yan wasan kwaikwayo. Daga Adamsi za ka je ka ce kai ne Adamu Zango. Wallahi ka kiyaye ni. Wallahi ka kiyaye. Kin ga ƙarya yake, ba sunansa Adamsi ba. Sunansa Tukur. Tukur.
Amma kuma ya ce min shi ɗan kwamishinan garin nan ne fa.
Ƙarya yake yi. Ba ɗan kowa ba ne ba, iyayensa mutanen arziki. Allah ya musu rasuwa, dangin uwarsa suka zo a cikin dangin babar shi akwai wani abokina ɗan Bala ya kawo shi ya gaya mai ya ce baba manaja ga ɗan Tukuro nan, dan Allah a taimaki ɗan Tukuro a koya masa aikin nan. Yan ɗan Tukuro Tukur abin da zaka je kai kenan. Kuma motoci da yake ɗiba ba motocinsa ba ne ba. Yanzu ba mota ke kawo gyara ba? To da zarar an gama gyara an ba shi mukulli, je kai testing ka ji gyaran yayi, sai ya kewaye. Wato zuwa kake a nan kake zuwa kake ƙarya ko? A haka za ka yi rayuwar? To shikenan. Wannan magana ce tsakaninmu ta cikin gida. Bari hajiya ta tafi tukuna. Wannan abin da kake ya tunaso min da wasu abubuwa a kanka.
Haba mai gida. Wallahi wannan da ka gani irin kalaman nan da kake haɗa ni da aka yi da kai. Wannan asiri aka mun kile, ina tunanin asiri aka mun aka haɗa ni da kai.
Uban wa zai maka asiri?
Wallahi asiri aka haɗa a gida na.
Kada Allah gafara can. Koma can, koma can ka tsuguna ka saman. Je ka can ka tsuguna, ka tsuguna a nan ina jiran ka. Ka tsuguna a wajen ka jiran.
Zan riƙe maraici na. A daina tone-tone, a daina tone-tone. Kuma Allah da zan riƙe maraici na.
Ka rabu da uban naka kwamishina?
Zan riƙe maraici na.
Koma ka tsuguna.
Anya ba asiri aka mun a cikin gidan nan.
Ki haƙuri. Wallahi a garejin nan yaron nan yana bani ciwon kai. Ina duba maraici ne kawai. Ina kuma duba aljanna ta. Amma ban da haka wannan yaron da tun na yanka masa biza ta kora. Ka wallahi banza ne, ba komai ba ne ba. Me yasa motar taki?
Stiyarin ne na ji kamar yana yi min misbehave, shi ne na ce bari in zo a duba.
Mu je in gani tukuna.
Ni fa ba baiwa ba ce da zai zama komai ni ce zan yi a cikin gidan nan. Ni ce matar gidan nan, don haka dole a bi tsarina.
Ƙarya kike Zainab, ni ba irin mazan nan ba ne ba in idan su suka rufe ba sa iya bambance fari da baki.
In ka ba za ka iya ba, sai ka ɗauko 'yar aiki sim.
To ke me amfani ki a gidan?
Zaman aure kamar yadda na ga iyayena suna yi, domin kowanne tsuntsu kukan gidansu yake yi.
Ni kuma ba ni da ra'ayin ɗauko 'yar aiki. Ya zama dole ki aiki a cikin gidan nan da duk wani abubuwa da ya kamata.
Wallahi ba dole.
Shin me yasa ka min shigo shigo ba zurfi? Me yasa baka sanar da ni ba hagon tsarin ka ba?
Bahagon tsari?
Ƙwarai kuwa, ai na fahimci duka abin naka roman baka ne.
Da salon ɗaukar rai irin na mage. Kafin mu yi aure, babu irin kalaman da baka ribace ni da su ba. Da suke nuna zan samu riritawa da kulawa a gidanka. Ashe duk abin ba haka ba ne.
Ga waina kuma ga wuri suna sawa a kai hari. Ga kaina na ta yin jiri, halaye kin kin bari. Kin ɓata mun dukan shiri, saƙon shi ne lu'ulu'u.
Raliya, kina ina? Ina gwada ƙarfin soyayyar da Nasiru yake min. Kuma da alamu fa kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Ke ƙawata. To shi ke da ƙawata, na gode.
Abdulmalik, ni ka mara?
An mare ki, ai na fuskanci cewa bari ba ta yi miki ne, shi yasa. Salma, me yake damun ki ne? Wai me ya toshe miki kwakwalwar ki ne? Kin kasa fahimtar me nake nufi? Haba.
Ba zan taɓa fahimtar ka ba, Abdulmalik. Yau ni da kai ba ka rabin da mu, wallahi sai ka sake ni. Ka mare ni ne saboda igiyar aurenka. To wallahi yau sai ka datse min ita. Wallahi na yi da na sanin aurenka.
Hajiya, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi hankalina a tashe yake yawan saɓanin da kuke samu.
Lantana, duka yau duka gobe, shi yake sa baƙin ba'auzu ne tawaye. Ni na riga na ƙuna, bana jin ƙauri, ki tashi ki tafi kawai.
Lantana, tashi ki je kawai, kar ki damu. Kin san shi an ce zo mu zauna kuma zo mu saba. Kar ki damu, za mu samu daidaito da ita insha Allah.
Daidaito kake nema? Ai ka riga ka ɓata rawarka da tsalle.
Wai me ke damun ki ne dan Allah da Annabi Salma? Me a cikin kanki ne dan Allah, me a cikin tunaninki ne? Eh?
Wallahi ba za ka bar gidan nan ba sai ka sake ni.
To wani wai me ma aka yi ma da har da zai kawo maganar saki a tsakanina da ke ne? Eh? Ni fa ba fa na so fa mu je a zo abin da daga baya zaki zo kina nadama fa, kina nadamar rabuwa da ni fa.
Nadama?
Ƙwarai kuwa.
Har kana ganin zan iya nadamar rabuwa da kai ne? Ko kuma duk tarin dukiyanka zai sa in zauna gidanka? Ka je ka tambaya ka ji wani irin dukiya ne mahaifina bai bar min ba.
Salma, akwai abin da ke damun ki a cikin kwakwalwarki. Ya kamata ki farka, ki gane cewa akwai matsala a cikin tunaninki. Me yake damun ki ne?
Ba abin da yake damuna. Kawai ƙaddarar da ta haɗa na aure da kai shine ya fitar da ni daga cikin hayyacina. Yau duk bala'in da za a yi sai dai a yi. Wallahi ba za ka bar gidan nan ba sai ka sake ni. Kai Abdulmalik, idan har kai ɗan halak ne ka sake ni. Na tsane ka, na tsane aure da kai. Kuma wallahi ba za ka bar gidan nan ba sai ka sake ni.
Ni za ki ce da ni dan halak ne in sake ki? Eh? Ƙwarai kuwa, ni dan halak ne haifaffe cikin mahaifiyata ma kuwa. Ki je na sake ki saki uku. Eh, ai shi kike buƙata. Na sake ki saki uku. Sai me?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Harvard, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban.
Amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Habal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya naka sama idanuwa, ya naka sama ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah mutum ya halarci cibiyar mu to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano ko muna nan a titin Zuro Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
bayan gidan Ɗan Asabe, Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina ko muna nan a Randabawa ɗin Hajji Kam.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
mai lamba 5. A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a lambobin wayar su kamar haka.
Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar. Suna na Gambo. Ko da gwaji wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan kemikal ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Kemikal ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da irinsa. Duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanansa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wannan nake ba da shi ake warkewa, gwadajjen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. ₦6,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilan ya sani ba fa jarkan nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba.
Sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
Kai, wai har 11 ta yi ban shiga ba? Gaskiya na makara. To yanzu idan na shiga me zan ce wa metron?
To me na tsorata? Bayan sun san ba ɗabi'anki ba ne. Ko dai kina tsoron kwairi ne?
Kai dai a yi sha'ani. Wai ɗan birni ya cuci na ƙauye. Gaskiya ban cika son kana tafiya da kuɗi kashi ba. Saboda ƙwara ka kai shi banki. In ya so idan ka je Kaduna sai ka cire.
Duk na ga kin damu. Kuɗin miliyan 2 ne fa kacal.
Kai ne kawai kake masa kallon miliyan 2. Wani ta yiwu tun da yake a rayuwarsa bai taɓa gani ba. Kaga hanyar lafiya a bita da shekara.
Gaskiya ne. Amma kada ki damu, babu abin da zai faru.
To shikenan, Allah dai ya kai ka lafiya. Yanzu ƙarfe nawa za ka tafi?
Zan je gareji a ɗan duba motar nan. Sannan in wuce, amma dai ina sa ran da inda ƙarfe 1 tai ina hanya.
To shikenan. Allah ya dawo min da kai lafiya mijina.
Babbar haja lu'ulu'u, yau mun canza shiri, saƙon yau ke kau da jiya, amma in mun so mu sani. Babbar haja lu'ulu'u, yau mun ɗauka muna shiri, sarki shi ke da dogari, na ɗau hajar lu'ulu'u.
Nura, ya ake ciki?
Wallahi lafiya lau Nasir, ya labari?
Lafiya kalau wallahi. Ai yanzu na je gidan, mai gadi yake gaya mun wai ka zo ka kawo ta asibiti.
Na Zainab ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi. Hala an ƙara samun matsalar ne dan kai angulu ne baki je banza.
Dan Allah ka bar maganan nan. Ni gaba ɗaya al'amarin Zainab wallahi ya wuce gona da iri.
Na kawo Habiba asibiti. Kuma maganganun mu suna da yawa, ina ganin sai mun zauna, kuma ina so in je gareji a duba min mota ta kafin wuce Kaduna. Amma muna iya zuwa garejin kafin a gama gyaran sai mu tattauna.
To wai ni ita Zainab me yasa take so ta yi wa kanta sagegeduwa?
Abin kamar wata almara, ya mutanen da suke soyayya a baya kamar za su ci kansu, amma ba a ci Laraba ba, ba a ci Alhamis ba, kuma kasuwa har ta wargaje.
Wallahi Nura, wannan abin shine takaici na kawai.
Ni fa na rasa me ke damun Zainab. Ni bari in shiga asibiti kar kwaɓata ta yi ruwa.
Ke dai kin cika tsoro wallahi.
Da muguwar rawa ai ƙwara ƙin tashi. Nasir, dan Allah ko me Zainab za ta yi maka kai haƙuri. Na san cewa mai wucewa ne.
Shikenan, nagode.
Baby, sai an jima.
Maje, shiga mota mu tafi.
Shashashan banza, shashashan wofi. Daƙiƙi kawai. Yaushe za ku koyi aiki? Mutum ka zama ba gidaje, ka zama shashasha. Kai baka san abin da ya dace ba. Ko a taɓo ka fito ai iya abin da za ka yi kenan. Ko a taɓo ka fito. Bado. Ta sono. Shashasha.
To amma duk abin da dai aka yi ma dai ai na ba da haƙuri, kuma ya kamata a ce maganan nan fa ta wuce, baba manaja.
Har ma ka samu bakin magana? To ka ƙwace haƙurin naka. Ka ƙwace haƙurin naka.
Dan Allah ka yi haƙuri kada ka kore.
Da Allah kinga. Ƙyale shi. Ba su da mutunci yaran nan. Wannan yaran zamanin idan ba tashi tsaye ka nuna musu kai ma ɗan tasha ba ne. Ba sa iya fahimta. Ba kwa ganewa, ba kwa iya fahimta. Sai an ya gushe ku tukuna. To duk shagen da ya cizon ni ma cizon sa zan. Wallahi duk wanda ya hararan ni ma zan harare shi. Dan ba tsoron ku nake ba, ba kunyar ku nake ba. A banza na ɓata lokaci na koya aiki. Kina ga ana mai magana yana ɗaga kai kamar mai duban wata? Ni nan za ka kalla. Fice ka ba mu waje. Kai ma. Kai babandi. Zo nan. Babandi.
Oga.
Wai ba a gama gyaran motar bai waɗannan ba?
A an gama tun da ita ake jira ta zo ta ɗauka ai.
Kawai iskanci ne da wulakanci yasa ka bar ta ka jingine ta sai ka ce wata allo? Ko ba kwa ganin irin matan da suke zuwa ne?
Ai haƙuri.
Ba kwa mutunta mace? Ba kowace mace bace ake zuwa a barta a tsaye ko a barta a rana. Ina mu kullum? Ka kiyayen wallahi.
Ai haƙuri oga.
Baiwar Allah ki yi haƙuri da Allah.
An gama komai. Sai kuɗin gyaran.
Nawa ne kuɗin gyara?
Eh, 10,000 ne. A Babandi, Ta baka 10,000.
Oga. To oga, an gama.
Ka tabbata 10,000 ce.
An gama oga, an gama.
Yawa. Allah ya kiyaye.
Amin, na gode. 10,000 kuma?
10,000 ne.
Me aka yi min a nan gurin da zan ɗauki naira 10,000 in ba da?
Kika ki tsaya ki duba ta a can. Ke bari ki ji, kowa fa ya samu rana fa shanya zai fa. Kuɗin abokina da kika ci TK, ni ma dole sai na fanshe mai fa. Ya ɗin mage kika ci. Da haka sai kin yi aman shi.
To wallahi ba zan biya 10,000 ba sai dai duk wacce za a yi a yi.
Ai ko za ki ga yadda za a yi. Ni kuma zan ga yadda za a yi ki ɗauki wannan mota in baki ba mu 10,000 ba. Nan za ki zo ki mana kwaltan ne mu ma nan gurin.
Ka baro 'yar kwalta tana can a gida tana fama.
Ni kika a kai kai. Banda mari. Banda mari.
Oga, baka ji abin da yarinyar nan take gaya mana ba ne?
Ko me ta faɗa ina ma kallon mai hankali, ashe imaninka da tunaninka wani iri ne? To yanzu idan ka sa hannu ka make wannan baiwar Allah, ai sai ka jawo mu kai sati ban buɗe garejin nan ba. Ba ga yadda take ne? Kaga zuciyarka, wallahi ka kiyaye zuciyarka, tana kumburo ka, tana sa ka zaka je ka jefa kanka inda za ta kai ka tabaro ka.
Oga, cewa ta ba za ta biya kuɗin 10,000 kuɗin gyaran nan ba, kuma ba 10,000 ka ce a karɓi hannunta ba.
Ka bar shi ya mare ni, ai tunku ma ya san ramin da yake wa kashi. Ka mare ni mana.
A'a. Bari ki ji baiwar Allah. Kin ga kuɗi? Kuɗi da kike ganin su suna iya sa yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa.
To wallahi ba zan biya 10,000 ba. Wallahi daga wani ɗan taɓa-taɓan da aka min, me aka yi na 10,000? Ni ba zan biya 10,000 ba.
Oga, ka ji ka bannin karɓi kuɗin nan oga. Ka ji yarinyar nan farashin kunya take neman taimana fa a nan gurin.
Mu nan garejin ba mu san wani abu taɓa-taɓa ba. In aka kawo mana mota, kwance ta muke mu filla-filla da ita, mu kuma gyara ta mu mai da ita yadda ya dace. Ko bature ba zai zo nan ya gaya mana cewar taɓa-taɓa ba. Barantana hoda ce, mai ne, haka Allah ya kawo, Allahu alamu. Ya za ki zo kin gama gaya ya can yaron nawa kin gama sa shi ya halaka, nan kuma kin zo kina gaya masa magana, ni ma na zo kuma kina nema ki dora ni akan layin da ba akai nake ba, na san irin wannan. Haba, ki yi haƙuri, yanda kika same mu haka za ki fita ki ba mu. Nawa za ki bayar?
Kaga iya abin da zan iya biya?
Eh.
5,000.
Oga, wannan yarinya ba za mu karɓi 5,000 a hannunta ba.
Babandi.
Gashi.
Laleta. An dai samu 5,000 ɗin.
A na samu 5,000.
To ba matsala, an kai Babandi.
Oga.
Su irin waɗannan yara da ke ganin su, su suka fi kowa sanin daɗin kwalta.
A daga alama.
Ka fahimta?
Kamar ya darajar kwalta.
A'a, ina nufin yanzu ba gyara kika kawo ba, kwalta kika hawo kika zo nan, kuma kwalta za ki hau ki koma.
Ƙwarai kuwa.
Wanda duk ke ga ya raina kwalta, to babu ita ce alliance. A ku da kun fito kuke ganin kwalta? A yankin ji an ce ɗan kwalta, ƴar kwalta. A mutane ba su gane ba. Yawwa, Allah ya kiyaye.
Iye babbar haja ake faɗi, mai ƙoshi ne ake siɗi.
Ni na tambayi likitan ƙashi, ke ku kiyaye shi, yanzu ƙarfin doki garai. Hassan sarkin dogarai.
Mai gadi.
Hajiya.
Buɗe mun gate ɗin nan.
Kai, kai, kai! Rufe gate nan. Kai! Rufe gate nan da Allah. Rufe shi aka ce. Salma, kina ji? Ba shakka shaiɗan yayi galaba a kanmu. Yanzu mun aikata abu kuma gashi duk muna cikin dana sani.
Ban yi da na sanin abin da ya faru ba, kuma ko da nan gaba ba zan taɓa yin da na sani ba insha Allah.
Salma, tirjiya fa kawai kike da ƙarfin hali, amma na tabbata akwai sona a cikin zuciyarki.
Dai da ƙwayar zarra babu soyayyarka a cikin zuciyata. Tun na ɗauka aurena da ni da kai wani babi ne wanda na biya shi ban har da shi ba, bari ma har na dinga tunawa da shi.
Babu yadda muka iya da wannan kadarar da ta riske mu a yau. Amma ina ga har yanzu muna da sauran lokacin da ya kamata a ce za mu gyara wannan a tsakanina da ke.
Gyara? Har kana tunanin akwai wani gyara?
Babbar haja lu'ulu'u, yau mun canza shiri, saƙon yau ke kau da jiya, amma in mun so mu sani. Babbar haja lu'ulu'u, yau mun ɗauka muna shiri, sarki shi ke da dogari, na ɗau A kai hari ga kaina na ta yin jiri, halaye kin kin bari, kin ɓata mun dukan shiri, saƙon shi ne lu'ulu'u. Babbar haja ake faɗi, mai ƙoshi ne ake siɗi. Shi ɗan yau ya yi min kiɗi, na yi nadama ina daɗi. Na ƙi zuma na yi rashin maɗi, zinari ko lu'ulu'u. Haja lu'ulu'u, mun ɗauka muna shiri, sarki shi ke da dogari, na ɗau hajar lu'ulu'u. Ba na son.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Herbal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban, amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Herbal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya nakasa ma idanuwa, ya nakasa ma ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zuro, Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
bayan gidan Ɗan Asabe, Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Randabawa ɗin Hajji Camp.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.